Me ya faru? Babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Aka yi ta rigima, sai 'yan gwangwan ya siyarwa da motocin. Bai sake siya mata ba ya yi fushi saboda ya ce ya siya mata su da daraja. Maryam sai ta fi shi fushin ma, inda ta dinga ɗaukar motocinsa har da na Momi kafin wata ɗaya ta lalata su. Kullum cikin sintirin gyaran mota yake. Da ya gaji duka ya siyar da wanda suka galabaita ya bar guda biyu. Daga tasa sai ta Mom, wacce Maryam take shayin ɗaukar mata. Ba koyaushe take ɗauka ba, Dad kuma tasa ko da yaushe ba ta gida. Ba ta san inda ya kai ta ba ya ɓoye. Kasa natsuwa ta yi duk ranar da Dad yake gida hutu sai ta yini sir tana rusa ihu, ko ta haye bishiya ba ci ba sha. Gajiya ya yi ya sake saya mata tare da rantsuwar idan ta kashe ta babu ruwansa. Yini guda ta yi tana murnar sabuwar motar ta tare da alƙawarin kula da ita. An kawo wa Daddy ajiyar wasu bindigogi wanda za su ba wa sabbin ɗaukar aiki. Maryam ta shiga bedroom ɗinsa idonta ya kai kan tulin makamai cikin murna ta zaɓi pistol ta kwashi bullet guda shida ta ɗura. Kasancewar ba yau ne ranar da ta fara ɗaukar bindiga ba, ta iya sarrafa ta. Lallaɓawa ta yi ta fice ta ɓoye ta a cikin sabuwar motarta. Manema suna ta yi wa Daddy maganar Maryam sai dai bata ba su fuska ba. Daddy ma so yake ya aurar da ita ya huta don ta sako shi a gaba da mugun kashe kuɗi. Kwasa kawai take yi, kuma bai isa ya tsawatar mata ba. Akwai lokacin da ya fusata ya kama ta da duka sakamakon kuɗi ne aka ba shi ya ajiye su, ba ma nasa ba ne, kuma kuɗin dala ce, ba ma naira ba. Sai da ya zo ɗauka ya tarar babu rabin su. Kuɗi ba kaɗan ba. Ko da ya tambaye ta kanta tsaye ta ce masa ta kashe su. Mom ko ta ce da kyau. Ai yau ga abin da nake guje maka nan, yallaɓai, amma ba ka so in faɗa. Ya kama ta da mahaukacin duka, allurar soja ta motsa. Sai dai idonta garau babu alamar kuka. Ƙafa ya kai mata da nufin kifar da ita amma ta riƙe ƙafar. Kamar da wasa Daddy ya kasa ƙwacewa shi da sojoji suke karɓar tirenin na azaba a hannunsa. A taƙaice sai da Mom ta fella mata mari sannan ta sake shi ta dinga nuna shi tana ƙyalƙyala dariya har da cewa, "Ayya Daddy ya tsufa babu ƙarfi." Ta fice daga gidan a fusace ta fara tuƙin ganganci, har sai da ta ji fashewar tayar motar ta fus sannan ta kashe ta fito don neman mai gyara. Ranar ne kuma muka haɗu da kai baby. Wannan shi ne takaitaccen labarina na lokacin ƙuruciya, kuma a gurin Mama Fure na ji su saboda tana jin tsananin tsorona. Komai na tambaye ta jikinta na rawa take faɗa mini. Salis ya sauke ajiyar zuciya jikinsa ya yi sanyi ƙalau da jin labarin Maryam. Ya kasa cewa komai, ita kuma ɓerar ko a jikinta. Ya ce, yanzu kenan baby ke yanzu ina bindigar Daddy take? Cikin fara'a ta ce, tana ɗakinka cikin bag ɗin kayana. Salisu ya share gumi ya ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ashe ina ta kwana da bindiga ban sani ba. To ke meye za ki yi da bindigar? Maryam ta yi dariya ta ce, kawai dai na ɗauka ne tana bani sha'awa. Kuma Daddy ya hana ni ɗauka ni kuma sai na ɗauka. Wayarsa ce ta katse masa hirar bindigar. Inda wuf Maryam ta sa hannu ta warce tana dariya ta ce, bari mu ga wa ke kiran baby na. Hantar cikina ce ta kaɗa saboda ringtone ɗin da na sa wa masoyiya ne. A rikice na warce wayar ina dariyar wayan cewa na ce, ba ni wayata baby, oga ne yake kira. Ƙila aikin ujila ne ya taso. Maryam ta yi shiru tana kallo na. Na shiga ɗaki na rufo sannan na bi kiran masoyiya, don ya riga ya tsinke. Tana ɗagawa na fara magana, amma ƙasa-ƙasa nake maganar. Sorry masoyiya, meeting muke yi zan kira ki. Sai an jima. Na jiyo ta tana ƙoƙarin magana amma na datse kiran ban ji me ta ce ba. Tsoro nake kada waccan mai almatsutsan aljanun ta ji ni na shiga uku. Na fito da sakin fuska amma sai na ga Maryam ta sha mur fuskar nan kamar hadarin farkon damina. Wayan cewa ne na rungumo ta na ce, mai ya faru ne my only? Cikin shagwaɓar ta mai tafiya da ni ta ce, baby da wa kake waya? Na dake na ce, kamar yaya da wa nake waya? Ba ki yarda da ni ba ne baby? Maryam ta ce, ba haka ba ne baby, gani ne ka shiga ɗaki har da rufewa kuma na sha ganin ka a backyard kana waya, da na zo sai ka daina. Baby tsoro nake ji fa kada ka janyo abin da zai saka mu a masifa fa. Duk da na tsorata da kalamanta, amma ban nuna ba. Sai ma na kwashe da dariya na ce mata, oh come on baby, ki kwantar da hankalinki. A nan Abuja dai a yanzu ba ni da wacce ta fi ki I swear. A wautar Maryam dariya ta ta runguma Salis ta sake mamaye shi da kogin ni'imarta, tana sa shi yana jin kansa kamar wani sarki.
Saboda ko Safiya shi ne yake yi mata fadanci da mahaukaciyar soyayya, amma ita ba ta zaƙe masa. Shi kansa ya san yacce yake son Safiya ba ta son sa haka. Yanzu matsalar da nake fuskanta a kan waya ne. Ina iya ƙoƙarina wajen ɓoye wa Maryam asalin waye ni. Na bar ta a yacce ta ajiye ni ina cin karena ba babbaka. So nake yi wani satin da zai kama mun yi sati 3 kenan in silale in gudu. Ba za ta sake jin ɗuriyata ba. Sai kuma wani jikon in dai ta kawo zan amshe. Na matsu in koma gurin masoyiyata da 'yan kyawawan yarana, Bayya da Abiyat da Baby Nimra. Ta takura min ta hana ni jin muryoyinsu. Sai dai idan an ɗebi kwanaki in yi wa masoyiya text. Ita ma ta yi min, tun ba ta damuwa yanzu na ga ta fara yi min zancen. A dole na fara bari sai tsakar dare idan wannan kurar ta yi barci, da yake mugun nauyin barci ne da ita, sai ka ce matacciya. Sai in kira masoyiya ita ma wani lokacin ta fara barci, sai dai in yi ta zangaɗa mata ƙaryar aiki ne ya rincaɓe min. Yanzu kwana biyu ma ta daina ɗaukar wayar daren tawa sai dai ta yi min text wai a yi aiki lafiya. Hankalina ya kasa kwanciya na san masoyiya haushi ta ji. Gaba ɗaya haushin Maryam ɗin ya kama ni. Wallahi ba don tsoron iskokun kanta ba da ta ga tijara. Da tuni na kore ta a daidai wannan gaɓar. To amma ina tsoron iya in ji 'ya'yan mayya. Bayan na samu nutsuwa ne na zuba mata ido ina mamakin yadda har barci ya ɗauke ta yanzu-yanzu har da munshari. Agogo na kalla, ƙarfe 3:40. Da sauri na shige toilet don in yi wanka ganin lokacin sallar la'asar ya kawo jiki, kuma yau dutin night ne da ni. Maryam ta buɗe idonta bayan shigar Salis banɗaki. Ashe lumfau ta yi masa so take ta tabbatar da abin da ya faɗa mata, shi ya sa ta ƙudurce yi masa bincike a wayarsa. Ta ɗauki wayarsa duk da pin a jiki murmushi ta yi ta hura wa wayar iskar bakinta. Sai ga waya ta buɗe ta gyara zamanta ta fara buɗe contact ɗinsa. Tana bin lambobin da sunayensu da kallo. Wata namba ce ta ja hankalinta da ya yi saving da masoyiya da babban baƙi. Ba tare da ɓata lokaci ba Maryam ta danna kira. Abiyat ne ya ɗaga kiran ya ce, "Assalamu alaikum Daddy, kwana biyu baka kira ba sai mun yi barci. Mamar tana kicin bara a kai mata." Ta ji yaro ya fara kiran "Mama, Daddy ya kira ga shi." Ta jiyo muryar mace ta fara yi wa yaron faɗan mai yasa ya ɗaga kiran. Da alama fushi take yi don kuwa latsa wayar ta ta bar Maryam da sakakken baki. Lallai yau ta ga kalar halin Rijalu. Gumi take ta gogewa wani yana sake fito mata. So take ta ƙaryata kunnuwanta daga gaskiyar da ta ji. Karkarwa ta fara idonta ya harɗe babu ɗigon baƙi. Gurnani ta fara yi ta fara jin ciki kamar macijiya ta nufi waje a guje ta haye bishiyar furut ɗin da ke shuke a tsakar gidan. Ta ɗane can sama ƙarshen bishiyar ta fara gurza kuka mai ƙara. Ko daga nesa sai ka san wannan kukan ba na mai lafiya ba ne. A gurguje na shirya jin wani kuka kamar na mutuwa a waje. Da sauri na fita inda na tarar da mutane sun yi cirko-cirko ana ta neman inda wannan kukan yake fitowa. Ni ma ayari na shiga muke ta dube-dube. Wani mutum ne ya taɓo ni ya ce, "Anya ko Malam Salis ba daga gidanka yake fitowa ba? Duba fa yacce bishiyar gidanka take girgiza. Ka duba sauran bishiyoyi ko motsi ba sa yi, tunda ai ba iska ake yi a garin ba." Hankalin mutane ne ya dawo kan maganarsa, inda suka sa ni a gaba muka koma gidan domin dubawa. Duk abin nan ban kawo Maryam ce ba. Ganin yanzun nan muka gama ganye kore shar lafiyar ta ƙalau. Gabana ne ya faɗi su kuma mutanen suka ɓarke da salati. Ganin Maryam kanta a ƙasa ta riƙe reshen bishiyar da ƙafafuwanta biyu. Hannayenta suna reto idonta a buɗe sun yi jajur kamar jini zai fito daga ciki. Tana ci gaba da ihunta. Na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maryam me ya same ki haka sauko don Allah baby." Wani mutum daga cikin wanda muka shigo ya ce, "Ikon Allah ashe jinnu ne a jikin mai ɗakin naka Malam Salisu." Kafin in samu abin faɗa na ji wani ya ce, "Ba fa matarsa ba ce don a da na san matarsa kamar Safiya ce sunanta, don ta sha haɗe 'ya'yansa da nawa ta kai su makaranta, a lokacin da suke zaune a nan kenan. Sai dai ban sani ba ko aure ya ƙara." Haushi ne ya turnuƙe ni ga tashin hankali ga wannan jakin ashe har ya haddace kamannin matata. A fusace na haushi da masifa. Ikon Allah, ashe gulma da munafurci ba sai a Kano ba gashi Abujar ma ban tsira ba. Ina ruwanka da rayuwata har da shishshigin ba da amsa.
Ko miye a tsakaninmu ai na ga ban nemi taimakon ku ba. Kai kuma mai cewa ba Safiya ba ce ba, wallahi ban yafe maka kallon da ka yi mata a baya ba. Tunda baka mutunta aure ba ka kare ganinka ba. Ita ma uwar kirkin ko ina ruwanta da 'ya'yan wasu, aikin banza kawai. Ɗaya bayan ɗaya suka fara ficewa, shi kuma wanda na yi wa tijara sai da ya ce, "To ka ji dai tsoron Allah Malam Salisu, dan da alama baka da gaskiya, gashi kana neman tona kanka, Allah ya kyauta." Ya fice ya bar ni ina ci gaba da faɗan tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Juyowa ne don ci gaba da roƙon Maryam ta sauko muka yi gwara da ita, ina can gayyar masifa ban ga durowarta ba, bare in yi ta kaina. Baya na ja kaɗan caraf ta riƙo ni cikin muryar ta mai raɗa-raɗa ta ce, "Wace ce Safiya?" Na rasa me zan ce mata don ban shirya tunkarar ta da wannan maganar ba. Tana cikin wannan shu'umin ikon nata. Ƙoƙarin fisgewa na fara yi sai dai kamar ƙara kai kaina hannunta na yi. Ta ce, "Na ji su, na ji sarai abin da wancan ya faɗa. Matarka ce har da 'ya'yanka. Ka san kana da mata, mai yasa ka karɓe ni da ka faɗa min?" Katse ta na yi da cewa ko da na faɗa miki ba za ki fahimta ba. Ke ce fa kika hana ni faɗa miki waye ni saboda kar ki ji ko ina da budurwar da nake nema. Matse ni ta yi ta cafke kwalabaina ta matse kamar za ta tsinke su. Ihu na kurma jin za ta fashe min kwalabe na. "Maryam, sake ni don ubanki." Nai nai in ƙwace kaina na kasa. Mungun riƙo ta yi min azaba ta sa ni sako mata fitsari a hannunta. Wurgi ta yi da ni sai ga ni a can nesa da ita, ƙoƙarin tashi na fara yi amma na kasa. Ga shi na faɗi a kan hannuna ne, kamar fa karya ni ta yi yarinyar nan. Amma wallahi sai na ci ubanta. Ga shi ma ta raunata min kwalabe, dole sai na ga likitan hannu da na jela. Kuka nake yi ina ihun kiran maƙotan da na gama zagewa ɗazu ko Allah zai sa su duba musulunci su ji tausayin rai, su kawo man ɗauki. Sai dai shiru makatau, sun yi zuciya sun bar ni da halina. Ganin ta nufo ni a fusace ne ya sa na sake gwada tashi, da ƙyar na zauna. Hannuna yana reto har ya kumbura. Wayata na lalubo da hannuna mai lafiyar na kunna Ayatul Kursiyyu. Sai ga da'irar ta tsaya ta kasa isowa. A fili na ce, "Ashe da magani a gonar yaro, cuta za ta kashe shi." Ai tuni na ƙure balam duk da ina cikin azaba sai da na yi dariya. Ganin tana ta zare ido tana kira na wai in zo, ta zata ni ma fagal ne irin ta. Kuka ta fara tana cewa in kashe, ba ta so, ba ta so. Ai kuwa kamar turi na sake dawo da ita baya, haka na lallaɓa na miƙe na nufi cikin gidan. Ta gabanta na wuce. Sai da ta matsa ma jikinta yana rawa tana sharɓar kuka. Ina shiga na haɗa MP na kunna Suratul Jinni na yi connecting da wayata. Nan da nan gidan ya karaɗe da muryar Sheikh Shuraim. Na leƙa ta windo na hango Maryam ta faɗi ƙasa tana taɓarɓarwa kamar wacce ta hau bori. Yawu sai fitowa yake daga bakinta abin ƙyama. Allah dai ya sa dalilin rabuwarmu kenan. Dama ni ban taɓa son ta ba bare ta ce na ci amanar ta a to. Zabura ta yi ta ɗiba da gudu ta fice daga gidan. Ni dai ajiyar zuciya na sauke, ko gwada bin ta ban yi ba, daga ita sai riga body hug da wando leggings. Can ta gane. Ni ma asibiti na fice don duba lafiyata. Ina ji ina gani na rasa sallar la'asar kamar yacce ta saba sani a.